صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisin mai albarka, inda har yanzu muna nan muna bayani a game da sira a game da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda idan ba ku manta ba, bayan mun tsaya a inda muka kai muku cewa farkon zuwan mala'ika Jibril ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda hakika mun sani cewa farkon zuwan mala'ika Jibril ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mishi ne ranar Litinin 21 ga watan Ramadan da daddare, wanda ya daidai da 10 ga watan August shekara ta 610. To a wannan shekarar ne mala'ika Jibril ya zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma cewa inna anzalnahu fi lailatul qadr. Cewa hakika mu mun saukar da Alƙur'ani ne a dare mai daren lailatul qadr. To daren lailatul qadr ɗin nan to ba ana samun ta ne a azumin watan Ramadan. To a nan azumin watan Ramadan din ne mala'ika Jibril ya fara zuwa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makaman dai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa inna anzalna fi lailatin barakatin inna kunna munzirin. Cewa hakika dai mu mun sauko da Alƙur'ani ne a dare mai albarka. To wannan dare mai albarkan malamai suka ce ai shine daren lailatul qadar. Kuma daren lailatul qadar ɗin nan ana samun shi ne a goman ƙarshe na watan Ramadan. Sannan kuma Litinin ɗin goman ƙarshe na watan Ramadan shine wannan 21 ga watan. To a nan watan nufa mala'ika Jibrilu ya fara zuwa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A daddaren nan manzon Allah ya ga mala'ika Jibrilu. Kuma lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fara mishi da komai ba, kalmar da ya fara mishi shine iqra, kai karatu. Gashi shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa zuwa makaranta ba, bai je ma wani malami ya karanta mishi ba ko wani mutumin ya bi mishi karatu ba. Gashi wannan ya ce karatu. Manzon Allah sai ba mala'ika Jibril labari cewa ma ana bi ƙari, ni gaskiya ni ba mai karatu ba ne, mun ban je makaranta ba. Daga nan mala'ika Jibrilu ya matso ya matsa manzon Allah, ya shakura manzon Allah. Ga manzon Allah kamar zai fita. Ya saki manzon Allah, ya ƙara cin manzon Allah iqra, kai karatu. Manzon Allah ya bashi amsa cewa ma ana bi ƙari'in, ni ba mai karatu ba ne. Mala'ika Jibril da ya ƙara matsa manzon Allah ya shakure shi, kamar ga manzon Allah zai fita. Har su uku mala'ika Jibril yana matsa manzon Allah, manzon Allah yana cewa ma ana bi ƙari'in. Na hudun ne fa mala'ika Jibril ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Yana kaiwa wa'annan ayoyi biyar, wannan Allah ya ga daina ganin mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril ya ɓace ɓat. Manzon Allah yana ganin haka, a manzon Allah ya tashi misali koma gida. Wanda lokacin manzon Allah yana hanyar shi hanyar tafiya. Wannan dai wanda ya gani aka gani ga mala'ika Jibrilu ya gan shi a hanyar tafiya, ba shi gashi shi ba ƙasa ba, ba can sama ba, ga dai shi na tsakaitacce kuma akan kujera. Manzon Allah da ya ce wa tafiya a wani shi. Manzon Allah yana shiga gida ya ce mawa sai da tuna ka je zamilu ne. Saka ta lulluɓe shi. Ba ta tsaya tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ba. Me ka zo yi? Me fara ga Akwai zamilu ne ta lulluɓe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To anan akwai darasin da zamu lura da shi. Kun ga cewa mata masu biya ga majajensu. Mace ta tambaye shi, mace ta tana miki tambaye tambaye ba kai abin da yace sai ta mishi. Ba tsaya. Me kawo ka haka a firgice? Me za a maka? Babu fa abu, babu fa abu. A'a, manzon Allah ko ya ce mata lulluɓe shi, ya lulluɓe, ta lulluɓe. A wata goya ma ya zo har manzon Allah ya ce ta sami shi ruwa aka ta sami ta mishi komai ta lulluɓe shi. Har sai daga manzon Allah ya kwanta. Na nan fata ta mishi tambaya. Bayan zuwa ta fara tambaye shi baka abin da ya ce sai ki mishi. To mata mai biyayya haka ake son mata su zama masu biyayya ga majajensu. To ranar sun zamu lura a nan wajen. Sannan kuma bayan haka idan ba ku manta ba, a baya mun ji cewa a kogon Hira lokacin da mala'ika Jibril ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ayi karatu. Wannan shi ke nuna mana cewa akan kallahu mu samu fa mu nemi ilimi, domin da ilimi ne za a tambaye mu abu mu ba da amsa. Ko ma ba akan kawai a ce kai karatu, ko me za ka iya ka kawo littafi ka karanta ko kai alƙur'ani ka yi ma karatu ne. Ka gani mu je mu nemi ilimi, kuma da ilimin nan ne za mu san Allah. Kuma idan ba mu je mun nemi ilimi mun san Allah, ya zan bauta ma Allah subhanahu wataala. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a hadisin qudsi cewa ta'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni, cewa ku sani kafin ku bauta min, amma idan ba ku sani ba, a to ya za ku bauta min? Kaga mu je mu nemi ilimi, mu san Allah, mu gano Allah, sai mu zo bauta ma Allah subhanahu wataala, kamar yadda ya zo a cikin hadisin qudsi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, amma ba fa da manzon Allah ake ba, ana nuna mana ne mun saka kun ga abin da aka manzon Allah, sai mu cewa annan wannan annabin Allah ne, abin da aka mishi ma ya kamata mu je mu samu ilimi. Dan aka ce mishi shi ma ya karatu, ma mu je mu karatu, ba shi ake. Kuma haƙiƙa abin da mala'ika Jibril zai ma manzon Allah ya tambaye shi ya karatu, ya shakure shi, umarnin Allah ne. Allah ya aiko mala'ika Jibril, ba zai zartar da abin da Allah bai umurce shi ba. Duk Allah umurce shi shakure shi ne yayi, wato wa ya fi Allah san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu shi, amma Allah ya umarni da haka. Ka gani mu je mu samu ilimi. Wanda kuma haƙiƙa cewa ilimin nan za akwai darasin za mu ƙara lura lokacin da mala'ika Jibrilu ya ƙara ya matsa manzon Allah ya shakure shi. Wannan ke nuna mana cewa haƙiƙa mutum ba zai samu ilimi ba sai ya sha wahala. Ba za ka zauna ba ne kai kana so kai a kanta a gado, kai kana kanta akan fulo kana kai ni wallahi ilimi nake so, kai sai ka ga ilimi. A'a, sai ka je makaranta kan mai ta hankali. Dan malamin ka zai iya maka ka manta ita maka ya manta, ya ja shi ya kokkobe ka, in buge ka zai buge ka, in zane ka zai zane ka. Kaga sai ka sha wahala. Amma kai ana maka a'a ba zan ƙara zuwa makarantar nan, kai da malamin na iya duka. Haka za ka daure ka je makarantar nan. Ko cikin wannan yanayi ake. Wasu mutanen masu tun da safe za su je makaranta, sai ga za su dawo can dare za su dawo. Kaga duk wahalar nan ka daure ta haka dai ka nemi wannan ilimin, kada ka tsaya akai wala gaskiya kana wahala, ka ɗaga wannan wahala. Don ba za ka samu ilimi ba ta hanyar ba ta hanyar sauƙi ba, sai ka je ka sha wahala, sai ka sha wahala za ka samu ilimi. Kuma yadda malami ta'alimu ya baitoci cewa tamannaita an tumsi faqihan munazira bige ga ana in wal jununu fununu, cewa tamannaita an tumsi faqihan munaziran, cewa ya kai akan mukallahu kana buri ka kai yamma ka zama malamin fiqihu mai munazara, kawai tun da safe har yamma baka je ko ina ba, bigai ga ana'in ba tare da ka je ka sha wahala ba, ka je makaranta ba, a kai ba tare da wahala ba, wai kana zaune kawai ba ka je makaranta ba, ka sha wahala, kawai sai ga ini haka kai yamma wai ka zama malamin fiqihu mai munazara. Wanda kuma wai bigai ga ana'in kana so ka zama ba tare da ka sha wahala ba, a wa jununu fununu ka iri iri ce naka kan kenan. Wani kan shi ya ga riga ne, wani kan shi tusa a gaban mutane, kowa da nashi kan. To kai naka kan shine ka samu ilimi ba tare da ka sha wahala. Wani ce yadda ma za ka fahimta ko malam ya baka misali cewa wala ya sakti sabul malidu na mashakatin ta hammala hafal ilmi kai fai kunu, cewa har samun kuɗi ba a samun shi sai an sha wahala, sai ka jure ta.
Mutum tun da safe in ma gona ne ya je ya ɗauki fatanya tun da safe ya ta aiki. Malam ce to shi kuma ilimi ya zai kasance ba tare da kashin wahala ba. Anan da mu zakata. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.